Jama'a, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanin labaran. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya kai ziyarar aiki jihohin Kano da Katsina tare da ƙaddamar da wasu ayyuka. Wasu masarautu a Najeriya sun dakatar da bikin babbar sallah saboda matsalar tsaro. Rundunar sojin Najeriya ta miƙa wasu mutane sama da 1,000 da aka zarga da hannu cikin Boko Haram. 'Yan bindiga sun kashe wasu sojoji tare da ƙone motocinsu, sannan suka yi garkuwa da wasu. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Alhamis 5 ga watan Zulhijja shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 15 ga watan 7 shekara ta 2021 miladiya. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya kaddamar da aikin gina layin dogo a Kano a yau Alhamis. Shugaban ya kaddamar da aikin ne yayin da ya ziyarci unguwar Zawaciki a garin Kano. Aikin layin dogo zai tashi ne daga Kano zuwa Kaduna, wanda zai yi haɗaka da babban birnin tarayya Abuja. Ana sa ran aikin zai kwashe watanni 18 ana yin sa. Sannan zai haɗa jihohin ƙasar da dama, musamman kudanci da arewacin ƙasar. Bayan ƙaddamar da aikin gina layin dogo da shugaban yayi, ya buɗe wasu ayyuka a jihar, ciki har da wata gadar sama da ƙasa a unguwar Zurot. Shugaba Buhari ya sake kai ziyarar aiki jihar Katsina yayin da ya halarci aikin wani dam a jihar. Ziyarar aikin da shugaban ya kai yayi wato a yau Alhamis ta shafi jihohin Kano da Katsina bisa rakiyar wasu mukarraban gwamnati. Masarautar Daura ta sanar da dakatar da hawan sallah a yayin da ya rage saura kwanaki 5 a gudanar da bikin babbar sallah a Najeriya. Masarautar ta sanar da dakatar da bikin hawan babbar sallah ne biyo bayan ci gaba da matsalar tsaro da ake fuskanta a jihar. A cikin wata sanarwa da Danejin Daura ya sanya wa hannu. Sanarwar ta umarci dukkanin mambobin masarautar da su dakatar da bikin hawan babbar sallah a bana. Sanarwar ta yi kira ga mambobin masarautar da su yi amfani da ranar sallah wajen yin addu'o'i domin samun zaman lafiya a jihar da ma ƙasa baki ɗaya. A wani labarin ma, masarautar Katsina ta dakatar da gudanar da hawan bikin babbar sallah da ke gabatowa. A wata sanarwa da mai magana da yawun masarautar Iro Bindawa ya fitar, ya ce masarautar ta dakatar da bikin hawan ne bisa yadda ake ci gaba da fuskantar matsalar tsaro. Masarautar ta buƙaci al'umma da su gudanar da addu'o'i domin samun zaman lafiya a ƙasa baki ɗaya. Ko a baya ma an sha dakatar da bikin hawan sallah a wasu daga cikin jihohin Najeriya bisa dalilin matsalar tsaro da ake fuskanta ko kuwa kaucewa yaduwar cutar corona. Hukumar kiyaye afkuwar haɗura a Najeriya FRSC wato ta tura jami'anta guda 35,000 domin lura da al'amuran tuƙi a Najeriya. Hukumar ta aike da jami'an nata domin aiki na musamman a lokacin shagulgulan bikin babbar sallah mai gabatowa. Kakakin hukumar BC Kazim ne ya bayyana hakan, wanda ya ce an ba su kayan aikin da za su gudanar da ayyukansu. A cewar kakakin hukumar, ta ware motoci, wato motocin ɗaukar marasa lafiya guda 120, sai manyan motoci guda 25 da baburan hawa guda 200. Jami'an za su fara gudanar da aikin na musamman ne daga ranar Juma'a 16 ga watan da muke ciki zuwa ranar 25 ga watan Yulin da muke ciki. BC Kazim ya ce hukumar na gudanar da irin wannan aiki a duk lokacin da ake wani shagalin biki a Najeriya. Masu kallon mu, kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku ko kuma faɗa mana abin da ke faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266.
Kuna da damar bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya da Instagram Mujallar Matashiya. Ko ku karanta labaranmu a yanar gizo matashiya.com. Bari mu karɓi wannan sako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. To barkanmu da dawowa. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ayyana ranar 20 da kuma ranar 21 ga watan da muke ciki a matsayin ranar hutu ga ma'aikatan gwamnatin ƙasar. Ministan harkokin cikin gida Rauf Aregbesola ne ya tabbatar da haka a yau Alhamis. Ya ce gwamnatin ta bayar da hutun ne domin bikin babbar sallah mai gabatuwa. Sannan ya buƙaci musulmi da su yi amfani da lokacin wajen yin addu'o'in zaman lafiya a ƙasa baki ɗaya. Haka kuma ya ja hankalin musulmi da su yi koyi da fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta hanyar ƙaunar juna da kuma mutunta juna. Sannan a duƙufa da yin addu'o'i domin samun sauƙin abubuwan da ke faruwa, musamman na tashe-tashen hankula da ake fama da shi da kuma satar mutane. Rundunar sojin Najeriya ta miƙa mutane sama da 1000 da aka zarga da alaƙa da Boko Haram waɗanda ke tsare a hannun sojoji tsawon lokaci. Rundunar ta miƙa wa gwamnatin Borno mayaƙan wato waɗanda ake zargin ne a jiya Laraba yayin wani bikin miƙa waɗanda ake zargi wanda aka gudanar a sirrance. An miƙa mutanen da ake zargi ga kwamishiniyar harkokin mata a jihar Hajiya Zuwaira Gambo, wadda ta wakilci gwamnan a yayin taron. Rundunar ta gudanar da taron miƙa mutanen da aka zarga da Boko Haram ɗin cikin sirri ba tare da sanar da 'yan jarida ba ko kuwa ba su damar zuwa wajen domin su ɗauka. Waɗanda aka zarga guda 1,009 na tsare a barikin soji da ke Giwa a jihar Borno. Jihar Borno wadda ta ɗauki tsawon shekaru a cikin matsalar rikicin Boko Haram wadda har yanzu ya ci ya cinyewa. A kwanakin baya ne dai aka kashe shugaban Boko Haram Abubakar Shekau, wanda ya kashe kansa ta hanyar matsa abin fashewa da ke jikinsa bayan ya ƙi mubaya'a ga ƙungiyar ISWAP. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun kashe sojoji biyu tare da raunata wasu yayin da suka kai hari ƙauyen Lalle a jihar Sokoto. Baya ga jami'an tsaron da suka kashe, sun raunata wasu mutane bakwai tare da tafiya da wasu. 'Yan bindigar sun ƙone motocin 'yan sanda da na sojoji yayin da suka kai harin akan babura ɗauke da muggan makamai. Wani da ya gane wa idansa faruwar abin ya bayyana cewar 'yan bindigan sun shiga ƙauyen ne akan babura sama da 100 ɗauke da manyan makamai. Yayin da 'yan bindigan suka nufi ƙauyensu Wato suka tarar da shingen bincike na jami'an tsaro, a nan kuma suka buɗe musu wuta har suka kashe wasu daga ciki. 'Yan bindigar sun fasa shagunan mutane tare da kwashe kayayyakin su na amfanin yau da kullum. Sannan suka tafi da wasu mutane a ƙauyen masu yawa. Yayin da muka tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Sokoto, ba mu ji daga gare shi ba har lokacin da muke kammala wannan labari. Ma duka-duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, Ahmad Sulaiman Yahaya Balafai, Ahmad Murtala Ibrahim, Masuda Abdullahi, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.